Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin labaran Channels tare da ni, Abubakar Salihu. Akalla mutane biyu ne suka mutu sakamakon rubtawa da wani bene mai hawa biyu a unguwar Garki da ke tsakiyar birnin tarayya Abuja. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa na birnin tarayyar, Abbas Idris, ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC da afkuwar lamarin, inda ya ce jami'ansu na ci gaba da aikin ceto a wurin da lamarin ya faru. Abbas Idris ya ce kawo yanzu an zakulo mutane 37 daga cikin baraguzan ginin, inda mutane biyu suka mutu, aka kuma garzaya da 35 zuwa asibiti. Jami'an ceto daga hukumomin bayar da agajin gaggawa na FEMA da jami'an kashe gobara da haɗin gwiwar jami'an kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa na gurin da lamarin ya faru domin tabbatar da aikin ceto waɗanda suka makale a ƙarƙashin ginin. Kawo yanzu dai hukumomi ba su bayyana abin da ya haddasa riftawar ginin ba. To da yake muna Abuja, ministan babban birnin tarayya Abuja, Mr. Nyesom Wike, ya musanta rahotannin da ke cewa ya sayi wata dankareriyar mota alfarma wacce harsashi baya iya huda ta akan kuɗi har naira miliyan 300 kirar Lexus bayan kama aiki a ranar Litinin. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito ya ambato Wike na musanta wannan labari jim kaɗan bayan wata ziyara da ya kai tashar jiragen ƙasa ta cikin birnin Abuja a ranar Laraba, inda ya duba gyare-gyaren da ake yi wa kayan aikin sufurin jirgin ƙasa na jigilar fasinja a birnin. Kafar yada labarai ta nan ta ce wasu jaridun Najeriya ne suka wallafa hoton motar wacce harsashi baya iya huda ta ɗauke da lambar Abuja ko FCT 1. Rahotanni sun yi nuni da cewa motar, wacce kudinta ya haura naira miliyan 300, mallakar sabon ministan Abuja ce, Nyesom Wike. Sai dai Wiken ya ce labarin masu jamhuri ne kawai. Ya kuma nanata cewa an rantsar da shi ne a ranar Litinin, kuma ko zama bai yi ba domin kama aiki gadan-gadan. Ya dai ce abin da kawai ya yi bai wuci ganawar musayar ra'ayi da jami'an ma'aikatarsa ba a ranar Laraba. Daga nan kuma sai suka rankaya zuwa tashar jiragen ƙasa domin ganin yadda abubuwa suke. A wani al'amari mai alaƙa da hakan kuma, daraktan yada labarai na sabon ministan, Mr. Anthony Ogunleye, ya musanta ikirarin wasu kafofin yada labarai na cewa Nyesom Wike yana shirin ruguza gidaje har 6,000 a cikin unguwannin da ke Abuja, ciki kuwa har da ginin Wadata Plaza, shalkwata babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Ministan tsaron Birtaniya, Mr. James Heappey MP, ya gana da manyan shugabannin tsaron Najeriya domin kulla alaka da za ta kai ga tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu da za ta kai ga duba lamarin da ake ciki yanzu haka a jamhuriyar Nijar. A yayin ziyarar da ya kai Najeriya, Heappey ya gana da shugabannin tsaron a ranar Laraba da suka hada da hafsan hafsoshin tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, da kuma hafsan sojin ƙasa, Lieutenant Janar Taoreed Lagbaja. Haka zalika, ministan tsaron Birtaniya ya samu ganawa da ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Ya kuma haɗu da shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, Umar Touray, inda ya nanata shirin ƙasarsa na tallafawa ƙungiyar a ƙoƙarin da take yi na ganin an ci gaba da tattaunawar diflomasiya domin mayar da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar. Ya kuma bayyana goyon bayansa ga matakan da ECOWAS ɗin ke ɗauka a rikicin siyasar Nijar. Akalla mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP 41 ne suka mutu, a cikinsu har da kwamandoji, sakamakon wani fada da ya barke a tsakaninsu a ranar Laraba a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan. Majiyoyi sun ce 'yan ta'addar ISWAP waɗanda suka yi amfani da kwale-kwale da dama ne suka kai wa tsagin ƙungiyar Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Bukar Buduma hari a yankin Duguri na ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Kukawa, wacce ke ƙarƙashin mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta arewacin Borno, na da nisan kilomita 130 ne daga birnin Maiduguri. Nagartattun majiyoyi sun tabbatar da afkuwar lamarin. Haka zalika, wani ƙwararre akan abin da ya shafi yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ya ce dukkanin ɓangarorin da suka ba wa hammata iska sun yi asarar mayaka har da kwamandoji. Makama ya ce ISWAP ta fi yi wa Boko Haram mummunar illa saboda ta kashe ɗimbin kwamandojinta.
Ya ce kwamandojin da suka mutu sun haɗa da Madukayi da Abba Musa da Isa Muhammad da Ibrahim Ali da Kanai Zakariya da Bula Salam da Isuhu Alhaji Umaru da Dogo Salman da Abdurrahman Malam Musa da makamantansu. Rikici tsakanin ƙungiyar Boko Haram da ISWAP ya zama ruwan dare a yankin a kwanakin nan, musamman ma a dajin Sambisa na jihar Borno da kuma yankin tafkin Chadi. Yanzu dai ISWAP ce ke ƙara samun ƙarfi tare da nasara biyo bayan canza sheƙa da wani kwamandanta mai mahimmanci Abu Idris ya yi daga Boko Haram. Babban hafsan rundunar sojin saman ƙasar nan Air Marshal Hassan Abubakar ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo wa rundunar sa sabbin jiragen yaƙi har guda 18 da ta saya domin bunƙasa ƙarfin ayyukanta. Air Marshal Hassan Abubakar ya bayyana hakan ne a sa'ilin da ya ziyarci ƙaddamar da wasu ayyukan rundunar a birnin Fatakwal na jihar Rivers. Ya ce 12 daga cikinsu jirage ne masu saukar angulu na kai hare-hare waɗanda ta saya daga Amurka, sai kuma sauran wasu guda shida da ta saya daga Turkiyya waɗanda za a kawo su Najeriya cikin watan Satumba mai zuwa. Makonni 2 da suka gabata ne dai wani jirgin sojin ƙasar nan ya faɗi a jihar Niger ɗauke da sojojin da suka jikkata a wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka yi musu a jihar. Hukumar kula da ayyukan 'yan hidimar ƙasa NYSC ta sake buɗe sansanin ba da horo da ke birnin Maiduguri jihar Borno bayan shafe shekaru 13 sansanin na rufe. A shekarar 2011 ne aka rufe sansanin bayan ta'azzarar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram waɗanda suka yi wa jihar katutu a shekarun baya. A yayin bikin rantsar da matasan masu yi wa ƙasa hidima a sansanin, shugaban hukumar reshen jihar Muhammadu Adamu ya yaba wa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum akan jajircewarsa wajen sake buɗe sansanin. An dai buɗe sansanin ne na wucin gadi a makarantar horar da malaman Arabiya cikin tsauraran matakan tsaro. Masu aikin yi wa ƙasa hidima waɗanda suka haɗar da maza 629 da mata 996 ne ke karɓar horo yanzu haka a sansanin. Gwamnan jihar ya kuma bayyana farin cikinsa da sake buɗe sansanin, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuni da yadda zaman lafiya da tsaro suka dawo a jihar bayan shafe shekaru ana fama da hare-haren Boko Haram. Tsohon shugaban mulkin sojar ƙasar nan kuma mai shiga tsakani a dambarwar ƙungiyar ECOWAS da sojojin da suka hambare gwamnati a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, ya bayyana fatan cewa za a warware rikicin a cikin lumana. Janar Abdulsalam ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock da ke Abuja, jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A cewarsa akwai haske a tattaunawar da ya da jagororin juyin mulkin na Nijar kuma za a samu maslaha.
To, kamar yadda ka sani, su shugabanninmu na ECOWAS sun naɗa ni mai shiga tsakani cikin wannan al'amari. To, mun je Nijar mun fara magana da su, kuma abin da suka gaya mana shine muka zo muka gaya ma shi shugaban namu don ya tattauna da 'yan uwansa. Abin da ya ba mu sha'awa daga wannan tafiya, an buɗe ƙofa an fara magana. Su sojawa sun ce ga lokacin da suke so za su ɗauka, kuma kaga wannan ya kawo dalilin da shugabanninmu za su zo su zauna su ce a'a, ba mu yadda ba, ga abin da za ku yi. Za a samu haske mana, ai ka san kowa zai so ya ɗan ciza ya ga yadda za a yi. In Allah ya yarda za a samu mafita, ba shakka za a samu in Allah ya yarda. To, ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. In Allah ya yarda wannan magana da muke yi, in Allah ya yarda za mu samu mafita.
To a wani labari mai nasaba da wannan kuma, babban mai shiga tsakani na ƙungiyar raya ƙasashen tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS domin sasanta rikicin Nijar, da Abdulsalam Abubakar, ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa sojojin da suka hambarar da shugaba Bazoum Muhammad sun ce a shirye suke su tattauna da ƙungiyar ECOWAS, amma ba za su mayar da tsohon shugaban ƙasar akan kujerarsa ba. Ita dai Ƙungiyar ECOWAS tana son sojojin su sauka daga kan mulki ba tare da ɓata lokaci ba, sa'an nan su mayar da Bazoum a kan mulki ko kuma a ɗauki matakin soja a kansu. A cikin hirar ta musamman da ya da BBC Hausa, Janar Abdulsalami Abubakar ya bayyana cewa tattaunawar da suka yi da shugabannin mulkin sojan Nijar ko shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ta buɗe ƙofar samun maslaha a matsalar da ake ciki. Sojojin sun ce za su iya tattaunawa akan komai, amma ba za su iya mayar da Bazoum a kan mulki ba, a cewar Abdulsalami. Wakilin na ƙungiyar ECOWAS ya bayyana cewa sojojin sun yi roƙo da a buɗe musu boda domin su samu magunguna da abinci, sannan kuma a dawo musu da wutar lantarki da Najeriya ta katse musu. A kan batun yanayin da ake tsare da hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Mohamed kuwa, Janar Abdulsalami Abubakar ya ce gaskiya baya cikin yanayi mai kyau saboda an yanke masa wuta. Na kuma yi roƙo da a mayar masa da wutar, amma sojojin suka ce ba za su mayar ba har sai Najeriya ta maido musu da lantarkin da ta katse masu. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ya fitar da sunayen mutanen da za su maye gurbin wasu shugabanni da suka bar matsayinsu a jam'iyyar. Mutanen da aka maye gurbin kujerun nasu sun haɗar da mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa shiyar Arewa, Sanata Abubakar Kyari, wanda aka naɗa a mukamin ministan harkokin noma da samar da abinci, inda aka naɗa shugaban jam'iyyar na jihar Borno Ali Dalori a matsayin wanda zai maye gurbinsa, sai kuma Mary Alile Idele da ta maye gurbin Dr. Betta Edu a matsayin shugabar mata ta jam'iyyar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Betta Edu a matsayin ministan harkokin jin kai da kawar da talauci. Jam'iyyar Labour mai hamayya a ƙasar nan ta musanta batun tattaunawarta da takwarorinta na PDP da NNPP domin samar da jam'iyya guda da za ta tunkari jam'iyyar APC mai mulki a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyar ta Labour ta bayyana haka ne bayan da wasu daga cikin jaridun ƙasar nan suka ruwaito cewa ana wata ganawa a tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan na PDP Atiku Abubakar da na NNPP Rabiu Musa Kwankwaso da Peter Obi domin haɗewa a waje guda. Mai magana da yawun jam'iyyar ta Labour, Dr. Tanko Yunusa, ya ce iya abin da suka sani shine akwai tattaunawa ta fahimtar juna da ake a tsakanin ɗan takararsu da na NNPP da PDP, wanda kuma ba ta da alaƙa da batun samar da jam'iyya ko wani abu mai kama da hakan. Haka kuma Dr. Tanko Yusuf ya ce ko da za a haɗe ɗin to sai dai a ba su jan ragamar, kuma su za a sanya a gaba. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa aikin samar da SIM card na layin sadarwa a Najeriya yana samarwa ƙasar nan maƙudan kuɗaɗe, a cewar hukumar NCC mai kula da harkokin sadarwa ta Najeriya. Ku biyo ma sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Tuma da labar kamu da dawowa, kuna iya bibiyar ma adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar nan sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ayyukan haɗa layin waya ko SIM card ke ƙara bunƙasa a Najeriya, inda darajar harkar ta kai naira biliyan 55 shekara guda bayan da hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta hana shigo da SIM card cikin ƙasar nan. Shugaban hukumar ta NCC Farfesa Umar Ɗanbatta shine ya sanar da haka a yayin taron da hukumar ta gudanar akan lamuran sadarwa a jihar Lagos. NCC ta ce hana shigo da SIM card ɗin ya taimaka wajen rage wa hukumar nauyi na neman canjin kuɗaɗen ƙetare, ya kuma samar da wata hanyar kasuwanci da ta kai naira biliyan 55 Ga kamfanonin da ke samar da SIM card ɗin a Najeriya. Matakin kuma ya samar da ƙarin guraben aikin yi ga al'ummar ƙasar nan. Ɗanbatta ya kuma ce hukumar ta NCC na cikin manyan sassan da ke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, duba da irin jerin ci gaban da ta sha samu. Ya ce babu tantama ɓangaren sadarwar Najeriya ya taka muhimmiyar rawa wajen cire ƙasar nan daga koma bayan tattalin arzikin da ta taɓa fuskanta da kimanin kaso 12.45 cikin 100 a cikin watanni 3 na ƙarshen shekarar 2022. Shugabannin ƙungiyar BRICS ta wasu ƙasashen duniya sun gayyaci ƙarin ƙasashe domin shiga cikinta domin ƙara ƙarfin ƙungiyar. Ƙarin ƙasashen da ƙungiyar ta gayyata sun haɗa da Saudiya da Iran da Argentina da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da kuma Ethiopia. Ana sa ran Saudiya mai arzikin man fetur za ta yi tasiri sosai a ƙungiyar, musamman ma wajen rage ƙarfin amfani da dalar Amurka da ita da ma ita kanta Amurkan a harkokin kasuwancin duniya. Ƙasashen duniya 22 ne, ciki har da huɗu daga Afirka, suka gabatar da buƙatar su ta shiga cikin ƙungiyar. A watan Janairu ne ƙasashen shida za su zama mambobin ƙungiyar na dindindin. Batun faɗaɗa ƙungiyar ne ya mamaye kanin abubuwan da taron ya tattauna gabanin taron da aka yi a Afirka ta Kudu. Wasu daga cikin sharuɗan shiga ƙungiyar sun haɗar da yin biyayya ga dokokin kare haƙƙin bil'adama da takunkumai. Dukkanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar biyar sun yi maraba da sabbin ƙasashen da suka samu zarafin shiga cikin ƙungiyar. To daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, manyan jami'an gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali sun shaidawa kafar yaɗa labarai ta PBC cewa ba su da wata alaƙa da shugaban kamfanin Wagner, Yevgeny Prigozhin. A cewar su, ba mu da wata alaƙa da shi, ba mu ma san shi ba, don haka ba abin da za mu ce akan hatsarin jirgin da ya ritsa da shi. Wani jami'in ma'aikatar yaɗa labaran Burkina Faso ya musanta alaƙa tsakanin ƙasarta da shugaban na Wagner, a yayin da jami'an ƙasar Gini suka ce ba za su iya cewa komai ba a halin yanzu har sai sun samu cikakken bayani. Jami'ai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun ce ba su da cikakken bayanin abin da ya faru, kuma suna kokwanton kasancewa Prigozhin a cikin jirgin da ya faɗi. Sunan Prigozhin na cikin jerin sunayen fasinjojin da ke cikin jirgin wanda ya faɗi a arewacin birnin Moscow tare da kashe mutane 10. A farkon makon nan ne Yevgeny Prigozhin ya bayyana a cikin wani faifan bidiyo da ke nuna ƙungiyar na ɗaukar sabbin mayaka a Afirka, watanni 2 bayan boran sojan da bai yi nasara ba wanda ya jagoranta. Kamfanin Wagner ya ƙara ƙarfafa Rasha a ƙasashen Afirka, kamar yadda Prigozhin ya bayyana a cikin bidiyon. Ya ƙara da cewa muna ɗaukar gwaraza domin ci gaba da gudanar da ayyukanmu tare da sauke nauyin alkawarin da muka ɗauka a lokacin yarjejeniyar. A shekarun baya-bayan nan kamfanin Wagner ya girke dubban mayakansa a akalla ƙasashen nahiyar Afirka biyar, ciki har da Mali da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasar Ukraine ya ce ƙasarsa ba ta da hannu a faduwar jirgin saman Rasha da ake tunanin shugaban kamfanin sojojin hayar Rasha na Wagner ya na cikinsa. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a birnin Kiev, Zelensky ya ce ba mu da hannu a faduwar jirgin, amma kowa ya san wanda ke da hannu. Tun da fari, wani shafin Telegram mai alaka da Wagner ya ce harbo jirgin aka yi wanda ya faɗi da maraicen ranar Laraba. Shugaban sojojin hayar Wagner, Yevgeny Prigozhin, ya mutu a wani hatsarin jirgin sama tare da ƙarin mutane 11 a cikin jirgin sama a Rasha. An yi imanin yana cikin jirgin saman da ya faɗin. Tun da fari dai wani zauren dandalin Telegram mai suna Grey Zone ya ba da rahoton cewa an harbo jirgin ne da wasu makaman kakkaɓo jiragen sama a yankin Tver na arewacin birnin Moscow. Jirgin saman wanda ya tashi daga Moscow zuwa birnin St. Petersburg ɗauke da fasinjoji tara da ma'aikatan jirgi uku. Prigozhin ya jagoranci wani boran sojoji da bai yi nasara ba a kan rundunar sojin Rasha a watan Yuni. Daga fagen wasanni kuma, Inter Miami ta kai wasan ƙarshe karo na biyu bayan da Lionel Messi ya koma MLS cikin watan Yuli.
Dan wasan gaban na Argentina mai shekaru 36 ya bayar da ƙwallo aka ci har sau biyu a wasan da Inter Miami ta kara da FC Cincinnati a gasar US Open, wacce aka tashi ci 3-3 bayan ƙarin lokaci. Wannan dai shine karan farko da Messi ya kasa zira ƙwallo a raga tun da ya koma Inter Miami, amma ya samu nasarar zira ƙwallo a bugun penalty inda aka tashi da ci 5-4 a wasan da aka buga a filin wasa na Ohio. A ranar Asabar Inter Miami ta lashe kofinta na farko bayan doke Nashville a wasan ƙarshe na kofin League. Wannan shine babban kofi na farko da ƙungiyar ta samu tun sa'ilin da aka kafa ta a shekarar 2020. Manchester City na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙasar Portugal Matheus Nunes mai shekaru 24 daga Wolves, in ji jaridar Athletic. Ba lallai ne Wolves ɗin su bar Nunes ya bar club ɗin ba daidai lokacin da aka kusa rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa. Sai dai fa idan Manchester City za ta zuba mahaukatan kuɗi domin sayan ɗan wasan, in ji jaridar nan ta Express. City ɗin ta koma zawarcin ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace daga Ingila, Eberechi Eze mai shekaru 25, bayan da ta janye daga zawarcin ɗan wasan tsakiya na Brazil mai taka leda a West Ham, Lucas Paqueta mai shekaru 25, in ji jaridar Times. Fluminense za ta sayar da ɗan wasan tsakiyarta na ƙasar Brazil Andre, wato ba za ta sayar da ɗan wasan tsakiyarta na ɗan ƙasar Brazil Andre ba a bana, duk da sha'awar sayan matashin mai shekaru 23 da ƙungiyoyi irin su Liverpool da Fulham da kuma Sporting Lisbon ke yi, in ji jaridar nan ta O Globo ta ƙasar Portugal. Ƙungiyar Arsenal da ɗan wasan gabanta na ƙasar Ivory Coast Nicolas Pepe mai shekaru 28 sun fara tattaunawa akan yunkurin tafiyarsa zuwa Saudiya bayan da ya yi watsi da damar komawa Besiktas, in ji jaridar RMC. Chelsea za ta buƙaci ɗan wasan gabanta na ƙasar Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 30 ya amince da wani tayin komawa Saudiya idan ya kasa cimma matsaya da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai, in ji jaridar Talksport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.